Allah kaɗai shi ya san waye wali.
نعم. ولكن لو كانت للولاية علامة لكانت حسن
Sai dai husnul ibadati wa husnul khuluqi.
كل
A Shehu Ibrahim ya ce da a ce akwai alama da za a iya ganewa ga walittaka, to da sai a ce kyakkyawar ɗabi'a da mutum yake zuwa da ita, da kyakkyawar ibada, husnul ibadati, kyakkyawar ibada, wa husnul khuluqi, da kyakkyawar ɗabi'a, ma'a kulli makhluqin, tare da duk abin halitta. To in an kalle waɗannan sifofin sai a ce waliyi ne.
المسلم للمسلم
Shi yasa musulmi a wajen musulmi
هذا أكثر قرابة.
Wannan musulmi ya fi wannan tsakaninsa da wannan kusaci.
نعم. ولكن غير المسلمة أيضا.
Gairul musulmi sai da ai duk inda gairu ta zo, to abin da yake biyo bayan ta majaruri ne. Ita gairu tana daga cikin sunaye da yake sun lazimci idafa. Gairul muslimi, wato sai dai gairul muslimi, wanda ba musulmi ba, aidan ikhwanuna.
إخواننا.
Sai Ibrahim ya ce ko ba musulmi ba ne, to ƴan uwanmu ne.
نعم. في الأب والإحسان إليهم.
Domin mun yi tarayya da su a wajen ubantaka. Babanmu ɗaya da su shine Annabi Adam.
نعم.
Kullukum min Adam wa Adamu min turab, in ji manzon Allah. Daga kenan da kafiri da musulmi mun yi tarayya da cewa babanmu shine Annabi Adam.
نعم. والإحسان إليهم واجب.
Shi yasa mu kyautata wa wanda ba musulmi ba, wannan wajibi ne. Mu kyautata wa wanda ba musulmi ba, wannan wajibi ne.
ومع هذا كله لا بد من إنزال الناس منازلهم.
Amma tare da haka ba makawa sai an ajiye kowane mutum a matsayinsa. Ba makawa kowane mutum sai an ajiye shi a matsayinsa. Ku zauna. Na'am.
جعل بعضنا أمراء وبعضنا ملوكا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wasu a cikin mu sarakuna. Ya sanya wasu a cikin mu talakawa.
نعم. وبعضنا سلاطين.
Ya sanya wasu a cikin mu kuma shugabanni. Haka Allah ya tsara rayuwa. Yanzu a cikin mu na akwai wanda suke Allah ya ba su matsayi na shugabanci, wani kuma iri na ne, Allah bai ba shi wani shugabanci ba, wani kuma Allah tabaraka ta'ala ya fifita shi da wani abu. Kowa da irin abin da Allah ya fifita shi a cikin al'umma.
نعم. وأمرنا الرسول الكريم أن ننزل الناس منازلهم.
Shi yasa manzo Allah sallama ya umarce mu da mu ajiye kowane mutum a matsayinsa. Kowane mutum mu ajiye shi a matsayinsa. In sarki ya zo, to a nuna sarki ne. In malami ya zo, a nuna malami ya zo. In attajiri ya zo, a nuna attajiri ya zo. In ɗalibi ya zo, a nuna ɗalibi ya zo. In karabuti iri na ya zo, to lallai ya san cewa akwai waɗanda suka na gaba da shi a gurin. Haka ake so kowa ya san matsayinsa, to sai a zauna lafiya. Amma duk sanda Allah bai kai ka matsayi ba, kake hankoran sai ka je gurin, ko inda Allah ya ajiye ka ka raina, to daga nan Allah ya haɗa ka da wani bala'i kuma a cikin rayuwarka. Daga nan Allah ya haɗa ka da wata babban bala'i da musiba a cikin rayuwarka. Yasa kowa ya san matsayinsa. Kai ɗan talaka ne, hakan nan Allah ya tsara ku, to kar ka ce za ka yi alama irin wanda take ta masu kuɗi. Kai mai kuɗi ne, ba mai mulki ba ne, to ka haƙura da mulki da waɗanda suke mulki, wannan ba fagen ku ba ne. ‘Yan gidanku ‘yan kasuwa ne, to Allah ya tsara muku kasuwanci, to ka tsaya ka riƙe kasuwancin gidanku, lallai a san ka kan wannan ɗabi'a ta gidanku. Haka ya kamata kowa ya tsaya a matsayinsa, sai al'umma su zauna lafiya.
ولا بد من طاعة الله تبارك وتعالى.
Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce ba makawa sai an tsaya an ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
إن الله تبارك وتعالى لما خلق الخلق
Ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala fa da ya halicci halitta,
خلق الحرف
sai ya halicci sana'o'i saboda fi ma'ashi Don dole mutane su wannan sana'ar don su rayu.
ليشتغل بها الناس Fi ma'ashi.
Idan da Allah bai halicci sana'a ba, tun daga ran da Allah ya halicci ɗan adam, ranar Allah ya halicci sana'a don a nuna ma muhimmancin sana'a. To amma yanzu mun koma ci ma zaune, mun kasa yin sana'a, kowa ya tsaya so yake yi kuɗi dare ɗaya. Ya taso ya ga babansa tela ne, amma yanzu ba abin da ya raina irin ya sana'ar tela. Ya taso ya ga babansa ƙaramin ɗan kasuwa ne, ba abin da ya raina a rayuwarsa irin ya ga yana kasuwanci. Shi bai yadda ya kasuwanci ba, ya fi so a yi masa ofis, ya je ya zauna a ofis, ba sai ya sha wahala ba, A ba shi mota, a ba shi ofis da AC, ya saci kuɗi, bai san yayi wahala ya yi sana'a ba. Ya taso ya ga babansa karantarwa yake, malami ne. Me yasa ba zai kula da koyarwar da babansa yake ba? A shi yanzu ya fi ƙarfin ya koyar a gidansu, ya fi ƙarfin ya riƙe makarantar gidansu. Ƙoƙarinsa sai ya zama ɗan kasuwa, ya manta da wannan koyarwar ubansa ya auri uwarsa. Ya manta albarkar koyarwar aka ba shi auren uwarsa ma, ya manta arzikin koyarwar suke ci har ya girma ya zama mutum. Amma yanzu ba sana'ar da ya raina irin wannan. Wannan shi yasa sai komai ya rikice, mutane suka kasa samun matsayin da suke nema a rayuwa, kuma rayuwa duk ta gubarbarce, mutane suka kasa mallakar kansu a cikin rayuwa. Kowa ya burkice, ya raina abin da Allah ya ba su. Sai haka a kula da sana'a. Sana'ar da babanka yake yi gadon gidanku ce. Mu a ungoyinmu mun san akwai gidan ɗan koli, akwai gidan koko da gaya, akwai gidan kaza, akwai gidan kayan miya. Kowace sana'a akwai gidan da ake yin ta. Mun san wannan sana'o'in. Dan uwa, me yasa kai ba za ka kula da sana'ar gidanku da babanka yake yi ba? Me yasa ba za ka taya babanka cikin sana'arsa ba? Sai ga kawai wata sana'a kake sha'awa, kai baka iya sana'ar ba, ko baka mori sana'ar ba, ko ba a san ka akan sana'ar ba, ko ka lalata rayuwarka. Amma da ka modernizing sana'ar babanka, to da babu shakka wannan sana'ar ta babanka ba inda ba za ta kai ka ba, domin ta rufa babanka asiri, har ya yi gida, har ya yi aure, har ya haife ka, har ya sa ka a makaranta, ya koyar da kai. Yanzu idan ka duba sana'ar dukanci, da akwai unguwa guda sunanta ba Dukawa. Yanzu je ka unguwar, akwai dukanci? Turawa ne suka riƙa zuwa fa daga ƙasar waje, Ingila da ƙasashen Italiya, suna zuwa kasuwar Kurmi, suna shiga wannan unguwoyin, suna ganin yadda ake yin ƙira, ake saƙar takalmi, ake jere shi, ake ɗanɗashe takalmi a yi masa mai kyau. Suka karɓa, suka koma ƙasashensu, suka yi modernizing. Yanzu ya kama takalmi ƙafa ɗaya ana sai da shi ₦250,000, kwata miliyan. Fata ce a nan kuka sai da ita, fata ce da kai a wulaƙance ma ka sai da fatar, amma za a je a gyara ta, a kawo maka ƙirgin fata, a siyar maka da shi ₦250,000. Yanzu sana'ar dukancin mata mutu, saboda ba masu yi sun raina wannan sana'a. Yanzu ina muka san wani siyan takalmi ɗan waje? Ina muka sani? Da duk ka ga ƙofar bai ka ga yadda ake yi. In sallah ta zo, ka ga yadda iyaye suke zuwa da yara kasuwanni da unguwanni inda ake yin takalma. Wani ma babanku zai ba da kwangilar yin takalma duk na yayan gidanku, a zo a gwada ƙafafunku. Allah ya saka iyayenmu da alkhairi. An girmama wannan sana'ar, ta yi musu amfani, amma yanzu an guje ta. Ka fi so kawai ka je ka duba kanti, an kawo takalmi, an gina rayuwar wasu da wannan sana'ar. Ku je ne fatar ku ba su, su iya ba 'ya'yansu wannan training ɗin, su gina rayuwar 'ya'yansu da tattalin arzikinsu. Kai sana'a gidan ku ce, amma ta lalace a wajen. To tun daga nan da Allah ya halicci ɗan adam, ya halittar masa sana'a wadda zai rayu da ita.
نعم. وأهم هذه الحرف أربعة.
Shehu Ibrahim ya ce sana'o'i muhimmai da Allah ya halicci ɗan adam da su guda huɗu ne.
نعم. الحراثة.
Na farko, Shehu Ibrahim ya ce noma. Noma yanzu, dan Allah dan Annabi wa kanmu wato abin da ake cewa adalci. Dan Allah, yanzu a da yadda iyaye suka muhimmanta noma, suke noma abin da za su ci na shekara guda, sai rayuwa ta yi sauƙi, ba wanda ya damu da wani tashin hankali a cikin rayuwarsa, saboda akwai abinci, babansa ya noma, iyayensa sun noma. Yanzu ba, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalli za ka samu gidan da ake noma yanzu dai ban ce a nan ba, in ba gidan liman ba, inda in an yi ruwa gari ya waye, gobe za a ce an tafi gona, saboda babu abincin. Saboda haka yanzu kowa awo yake, kowa neman abin da zai ci yake. Kai ka san gidan kuwa babanka yana noma abincin da in ya aje abincin sai ya taɓo azara ta sito ɗin gidanku, sai ya taɓo azara ta sito ɗin gidanku, abincin da yake nomawa, sai na bana ya tadda na bara. Haka ake noma abinci. Amma yanzu ba, yanzu ina abincin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An saki sana'ar noman, gani ake ma kaskantacciyar sana'a ce. Na'am.
نعم. والنسج.
Wan nasaju na biyu ita ce kuma saƙa.
Saƙa, da han masaƙa muke da ita a ƙasar nan, da han masaƙa muke da ita a garin Kano. Yanzu ina masaƙar? A ina ake saƙa? Da mata ne suke saƙa, a yi takwashi, a yi akushi, a yi abubuwa dai da yawa da saƙar ake. Yanzu saƙar ta banmu, ta koma ƙasashen Turawa, su suke saƙa duk abin da za mu yi amfani da shi. Saboda da tattalin arzikin mu an kwashe an ba 'ya'yansu da matansu, mu namu sun koma ba sa wata sana'a. Da ba yadda za ka je gidan matar aure ka tarar ba ta sana'ar saƙa ko ɗinki, ba yadda za a yi baka samu wannan ba. Amma yanzu sai ka tara gida 10, ka je ka tadda matan gidan ba ta sana'a komai. An ƙwace sana'ar daga hannunmu saboda an raina ta.
Wal bina'u.
Sai kuma gini, harkar gine-gine da tsare-tsare na gine-gine da injiniyanci na harkar gini. Ka duba ka ga yadda gine-ginen jihar Kano yake a da. Da an ɗauko hoton shekara 50 sai ka rantse ba jihar Kano bace ba. Duk gidaje da ake yi mai kan sarki saboda ƙasaita, a yi gida a yi soro shida bakwai a cikin gida, a tsara gida wanda in kana cikin gidan kafin ma a zo waje an yi alkuki inda za a sa fitila, an yi soraye, an yi ɗaurin guga a gida, an yi abubuwa da yawa na fasaha. Amma yanzu da an manta da wannan, tsarin ya zama tsohon yayi. Sai gida ya shekara 100 bai lalace ba, sai dai a zo a shafa masa makuba kawai, saboda ƙasar da aka gina ta da shi, da ingirishin da aka sa a cikin ginin gidan, da makubar da aka haɗa aka gina gidan, da ƙasar da aka sa, da gishirin da aka sa, da ciyawar da aka sa aka yi ginin gidan, aka yi bulo, aka tada gini, sai a sai shekara 100 gida bai motsa ba. Amma yanzu duk muka bar wannan sana'a, sai aka koma wata sana'a ta zamani, ita kuma yanzu mun kasa yin yadda ya kamata a yi a zamanin. Sai haka mun wofintar da wannan sana'ar. Yanzu wanda yake yin ginin ma a cikin mu, in ba ya yi karatu ya yi zamani ba, to ya wulaƙance ki sana'ar tasa, domin in gobe bai fita sana'ar ba, ba zai ci abinci ba. Me amfanin wannan sana'a? Sana'ar da in yau kai gobe ba kai ba za ka ci abinci ba, to me amfanin wannan sana'ar taka? Duk sana'ar da ba ta rufa maka asiri, me amfanin ta? Sai dai ka baka abinci. To ran da rashin lafiya ko gajiyawa ta same ka, me za ka yi? Kai na gini ne, sana'ar ka gini kurum. To duk ran da ka tsufa ba ka da ƙarfin da za ka ɗauka ya kai gini, ya za ka yi ci abinci kenan? Ka ga ba ka da sana'a kenan. To yanzu sai aka yi ga abubuwa nan da ake na gini na zamani, sai muka kasa mai da kanmu ma 'yan zamanin da za mu yi irin ginin na zamani, sai muka kasa. Kullum ginin da ƙarfi da yaji ake yin sa, sai da yana ta tafiya da ƙarfinka, yana ta tafiya da lafiyarka, yana ta tafiya da experience ɗinka. To me amfanin sana'a da ba za ta moranta maka a rayuwa ba?
Wal hukumatu.
Sana'a ta huɗu, in ji Shehu Ibrahim, ya ce sai aikin gwamnati. Sai aikin gwamnati sana'a ce.
Na'am.
Ita ce ba koma baya ta ƙarshe, ita ce koma baya ta ƙarshe. Amma yanzu ta aka ɗauka ita ce a ala. So ake da an ɗauke ka aiki ka zama kafi kowa kuɗi a unguwar, ka canja mota, ka canja gida, ka canja kaza ko?
Na'am. Hadhihi al-ashya'u la budda minha.
Shehu Ibrahim ya ce wayannan sana'o'i guda huɗu ba makawa, dole sai an yi su a rayuwa. Sai an yi noma don a ci abinci, sai an yi saƙa don a ɗauka tufafi, sai an yi gini don a shiga a zauna, sai an yi aikin gwamnati don kare haƙoƙin mutane.
Na'am. Al-hirafatu awwalan.
Kaga ita dai noma farko.
Li'anna al-insana la budda lahu min an ya'kula.
Ai ba makawa ɗan adam sai ya ci abinci.
Na'am.
Don baka noma ba za ka ci? In ba a noman a ci? Ai dole sai an noma abin da za a ci.
Qala Allah ta'ala.
Allah tabaraka ta'ala ya ce:
Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'am.
Ai ba mu sanya jikunan annabawa a matsayin jiki ne da ba zai ci abinci ba. In dai an busa rai a jiki yana buƙatar abinci. To haka ku dole a ci abinci, to ka dole ka noma abin da za ka ci.
ولهذا لا بد من الحراثة.
Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce ba makawa sai kun mai da hankali wajen noma.
لطلب المأكل.
Saboda abin da za ku ci ma.
هذا من أصل الواجبات.
Wannan yana daga abin da ya zama na dole a rayuwar ɗan adam. Noma, kai ka san babanka in bai da gona, kakanka yana da noma, kuma ana noma a gidanku. Amma kai yanzu noma kaskantaccen sana'a ce ba ka yi, ba ka ma yadda da ita ba, ballan tana ka noma abin da za ka ci. Amma kuma duk abin da za ka ci sai ka siya, wahala yake maka. Amma iyayenmu na da ko albasan nan suna da ita tsawon shekara guda sun mallake ta. In ka ga abin da mutum yake buƙata kawai abin da za a yi miya bai wuce magi ko gishiri ko ɗan wani abu ko naman miya, shi kenan.
Amma wake ma a sito, a rumbu za a buɗe a ɗauko. Sai ka baya buƙatar komai da zai wahalar da shi a rayuwa. Amma ka kai fa yanzu fa yunwa ta sa kwaki ya zama abinci.
والثاني.
Abu na biyun ji Shehu Ibrahim ya ce Saƙa da na ce muku dole ce.
النسج. نسج الملابس.
Ɗinka tufafi.
الله تبارك وتعالى خلق البهائم تمشي متجردة لا تبالي.
Allah ya halicci dabbobi suna tafiya tsirara ba tufafi a jikinsu ko ba su damu ba, saboda dabbobi sunansu.
بنو البشر ليسوا كذلك.
Amma ɗan adam ba haka yake ba.
الإنسان لا بد له من أن يستر جسده.
Ɗan adam Ba makawa sai ya suturce jikinsa.
ولهذا يجب النسج.
Shi yasa dole sai an koyi sana'a saƙa da za a tsara tufafi.
ولا بد من البناء.
Ba makawa ba sai an yi sana'a koyon gini, ƙere-ƙeren gini.
نعم. الإنسان لا يبقى فقط في الهواء.
Kalba ɗan adam ba yadda za a yi dinga yawo a sararin iska kawai kamar tsuntsuwa, tsuntsu daga nan bishiyar ya koma nan ya kwana, dole yana buƙatar inda zai koma don kwanciya.
نعم. كلنا لا بد له من بيت يأوي إليه.
Yasa ba makawa ɗan adam sai yayi gidan da zai zauna.
لهذا يجب البناء أيضا.
Shi yasa Shehu ya ce dole sai an koyi sana'ar gini. Dole sai an koyi sana'ar gini.
أما الأمر الرابع.
Amma lamari na huɗu kuwa Ita ce aikin gwamnati.
فهو الحكومة. فالإنسان لا يستطيع العيش منفردا.
Ɗan adam ba zai taɓa rayuwa shi kadai ba.
لا يعيش الإنسان إلا بين الناس.
Ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba sai a cikin mutane. Ɗan adam da zai koma wani gurin ya ce zai rayu, to ba zai iya rayuwar nan ba, dole sai ya rayu a cikin mutane.
نعم. لا بد أن يجتمعوا حتى يكونوا قرية.
Shi yasa daga mutum ɗaya, mutane biyu, har a haɗu a koma alƙarya.
نعم. ويستعينوا ببعضهم بعضا.
Har waɗannan suna taimakon waɗannan. Sai yanzu duk unguwarku idan ba masu gyaran wuta, in gidanku ta lalacewa zai gyara ma.
نعم.
Duk unguwanku idan ba maƙera, in za a ƙera abin da za a ci na tukunya da za a girki, da me za a girki? Idan unguwarku ba masu kwasan masai, in masan gidanku ya cika, ya za a kwashe? Idan unguwarku ba likita da zai duba ku ya ba ku magani, in kun yi rashin lafiya wa zai ba ku magani? Kaga kenan dole ana da buƙatar sana'a. Al'umma in ta haɗu to ana da buƙatar kowa ya taimaki kowa.
ثم تجتمع القرى حتى تكونوا بلدا.
Daga alƙarya kuma sai a samu gari.
الناس إذا اجتمعوا لا بد من ظلم بعضهم بعضا.
Kuma da al'umma ta taru, wannan ya zo, wannan ya haɗu, to sai an samu cuta a tsakaninsu. Sai ka ga wannan azzalumi ne, ƙoƙarinsa kawai ya ga ya danna kowa, ya fi kowa saboda zalunci.
ولهذا لا بد من الحكومة.
Shi yasa ba makawa a irin nan tsarin sai an samu masu aikin gwamnati. Wani za ga ɗan sanda ne, wani soja ne, wani mofal ne, wani navy ne, wani ainihin wato ainihin custom ne, wani immigration ne, wani civil defense ne, wani scout ne, wani ma ɗan karota ne.
نعم.
Kowa da aikinsa.
نعم.
To ga ɗan hizba ko wani ma ɗan hizba ne.
أيضا السلطان ظل الله في أرضه.
Shi yasa ku gane shi shugaba sarki inuwar Allah ce a cikin halitta.
نعم. يأوي إليه من ظلم.
Wanda duk man zulima, duk wanda aka zalunce shi to sarki yake kai wa kuka, dan sarki shine wakilin Allah.
وهو الذي يأخذ للمظلوم من الظالم.
Shi sarki shi yake kwatar haƙƙi daga gun wanda aka zalunta, ya mai daga wajen wanda ya zalunci ya mai da shi gun wanda aka zalunta. Shine aikin shugaba.
وطاعته واجبة.
Shi yasa biyayya ga sarki wannan wajiba ce.
نعم. الحكومة والملك.
Shi hukuma da mulki
يمكنهما أن يكونا للمسلم ولغير المسلم.
Ya halatta a iya samun shugabanci da mulki ga sarki wanda yake musulmi ko ba musulmi ba. Ya halatta a iya yin shugaba musulmi, a iya yin shugaban wanda ba musulmi ba.
ولكن لا بد من العدل.
Amma ko ma dai waye shugabanka, dole ka zamanto shugaba mai adalci. Shugaba mai adalci.
الملك يستقيم مع الكفر.
Mulki yana iya tabbatuwa ko da a hannun kafiri ne.
ولا يستقيم مع الجور.
Amma mulki baya ɗorewa tare da zalunci.
الدنيا ملكها أربعة أربعة رجال.
Malakaha arba'atu rijalin.
Shehu Ibrahim ya ce duniya akwai waɗansu mutane huɗu da Allah ya mallaka wa ita, mutum huɗu sun taɓa mallakar duniya.
Na'am.
Biyu musulmi, biyu waɗanda ba musulmai ba. Duk duniya sai da Allah ya mallaka musu ita, daga bangon gabas zuwa bangon yamma Allah ya mallaka musu ita.
Na'am. Kulluhum malaku dunya kullum fi zamani.
Kowanne a cikinsu, kullum malakar duniya, kowa a cikinsu ya mallaki duniya a zamaninsa. Kaga fa in fa aka ce mutum ya mallaki duniya ba fa karaman magana ba ce. Yanzu wani fa ko iya gidansa bai iya mallaka ba. Wani in an ba shi shugabanci ko iya unguwarsu aka ce mai unguwa ne, bai isa ya mallaki wannan unguwar ba, sai an yi abin da bai sani ba a unguwar. Ko ba haka yake ba? A ce dagaci ne, sai an yi abin da bai sani ba a gundumar tasa. A ce shugaban ƙaramar hukuma ne, ballantana a ce gwamna ne, ballantana a ce shugaban ƙasa ne, ballantana a ce shugaban nahiyar Afirka ne, ballantana kuma a ce shugaban a ainihin duniya ne. Kaga ai magana ta yi nisa.
Laysa lahu munazi'un.
A waɗannan mutanen guda huɗu da Allah ya ba wa duniya, ba wanda ya taɓa jayayya da su. A zamaninsa sun fi ƙarfin kowa.
Sulaiman bin Dawud.
Na farko Annabi Sulaiman ya mallaki duniya, har aljanu da tsuntsaye da ainihin tsuntsaye da dabbobi ya mallake su.
Wa Zulqarnaini.
Sai kuma sarki Zulqarnaini, shi ma ya mallaki duniya a zamaninsa.
Wa Namarudu.
Sai sarki Namaruzu, wannan ba musulmi ba ne, shi ma ya mallaki duniya.
Wa Bukhtanasar.
Sai Bukhtanasar, shi ma ya mallaki duniya.
Ithnani mu'minani wa ithnani kafirani.
Kaji ba, biyun farko musulmai, biyun ƙarshe ba musulmai ba ne.
Namarudu baqiya fi mulki 400 amin.
Lamarudu sai da ya shekara 400 yana mulki.
Wa ma halaka illa ba'da zulmi Ibrahim.
Ba a halakar da shi ba sai san da ya zalunci Annabi Ibrahim. Duk kasaitan mulkinsa da yake yi, Allah bai ga bayansa ba sai san da ya halaka, sai da ya cuci Annabi Ibrahim. Ya ce a sa Annabi Ibrahim a wuta, aka jefa shi a wuta, aka yi kaza, to daga nan Allah ya karya shi. To ka guji zalunci a matsayin da aka baka. Wallahi dukkan da kai sai Allah ya karya ka. Shi yasa mutum ya kiyayi zalunci. Duk ƙarfin da kai da damar da Allah ya baka, in dai kana zalunci, sawa'un a gidanka ne, a matanka ne, a ƴaƴanka ne, a maƙotanka ne, a matsayin da Allah ya ajiye ka ne, kana zalunci, wallahi sai Allah ya karya ka.
Wa Bukhta Nassar kadhalika.
Shi ma Bukhta Nasaru sai da ya shekara 400.
ولهذا الملك لا يقتدي بالدين.
Na'am.
ولهذا الملك لا يقتدي بالدين.
ولهذا الملك لا يتقيد بالدين.
Na'am, la.
Dan haka ka gane mulki baya ɗaurantuwa da cewa sai mai addini za a bawa mulki.
Na'am.
Ba sai mai addini ba. An ba Lamarin ma mulki ya shekara 400, wani abu bai faru da shi ba.
إنما العدل فقط.
Kawai abin da ake nema a mulki shine adalci.
والملك إذا عدل أو لم يعدل فطاعته واجبة على الرعية.
Kuma ka gane shi mai mulki in dai har ya yi mulki tsakaninsa da Allah, to babu wani abu da ya wajaba akan mutane sai su biyayya a gare shi, sawa'u ya yi musu adalci ko ya zalunce su. In dai an ce shugaba ne, to dole ku yi biyayya a gare shi.
سألوا الرسول صلى الله عليه وسلم.
Kaji fa, ko da zaluntar ka ake, in dai an ce shugabanka ne, kawai kai haƙuri ka bi shi. Wa in ta'ammara alaikum Abdul habashiyya, kawai ku yi biyayya. In dai an ce wani ne mulki, shugaba ne, Annabi sallama ya ce ku bi shi, ku bi shi kawai, sai dai in ya umarce ku da sabon Allah, amma biyayya a haƙƙinsa dole ne. Shi yasa za a ga yau da an naɗa mutum shine gwamna, to kowa da yake jihar, to wannan ya zama babansa. Ko shekara kana, wallahi sai ka je ka durƙusa masa. Daraja ce Allah ya bashi, dole ka bi shi ko komai zaluncin da zai, amma bai hana ka gaya masa gaskiya ba, kuma an hana ka zage shi, an hana ka zage shi, amma ba hana kai masa nasiha ba.
سألوا الرسول صلى الله عليه
Sahabbai suka tambayi manzo Allah sallama wata rana.
إذا وجدنا أمراء يأخذون منا حقوقهم.
Idan muka samu wani lokaci aka samu shugabanni, ya Rasulullahi, suna karɓar haƙoƙinmu.
ولا يعطوننا حقوقنا.
Amma mu ba sa iya tsaya da haƙƙinmu su kare mana haƙoƙinmu, kamar dai zamaninka.
Eh, an san a karɓi harajinka, an san kai doka yanzu a hukunta ka, amma kai haƙƙinka na ruwan sha ma ya gagare su, haƙƙinka na lafiya ya gagare su, haƙƙinka na ilimi ya gagare su, haƙƙinka na rayuwa, na hanya, na titi ya gagare su. To me matsayin wa'annan?
Qala.
Sai manzo Allah ya ce:
A'tuhum huquqahum.
Ku ba su haƙƙin naku.
Wa atlibu huquqakum min Allah tabaraka wa ta'ala.
Ku nemi haƙƙin ku a gurin Allah, ku ƙyale su.
Subhanallah.
Ba a ce ku yi musu fito na fito ba.
Na'am. Ba jayayya.
Ka ji abin da annabi ya ce? Ku haƙƙin da ake nema ku bayar, naku ku nema a gun Allah, amma kar ku fito na fito da shugabanninmu. Ka ji abin da bayin Allah sufaye suke koya bayin Allah. Ba a yadda kai fito na fito da wanda ke shugaban ka ba.
هذا دليل على أن الملك ملكا ولو كان ظالما يجب طاعته.
Wannan yana nuna maka shugaba ko azzalumi ne, to sai kai biyayya a gare shi. Ko azzalumi ne, sai kai biyayya a gare shi.
وهذا الزمن الحمد لله.
Shehu Ibrahim ya ce wannan zamanin namu dai alhamdulillah.
زمن مشاورة.
Zaman mushawaratin, zamani ne na a zo a zauna a yi shawara. Ba zamani ne na mulkin kama karya ba, zamani ne na shawara.
الحكومات تقوم بالمشاورة.
Za ka ga hukuma tana neman shawarar abu, kamar yadda yake a tsarin constitution ɗinmu, duk dokar da za a yi sai an ba da audience, damar saurare, an ce mutane kowa zai faɗi albarkacin bakinsa. Ai haka ake doka. Kai ne ka zauna a majalisa, sai an ba da dama ko mutane su zo su kawo biyu nasu.
Ana sa rana.
Dole sai an sa rana, an zo an ji sauraron mutane. Zamani ne na mushawara, ba na kama karya ba, dikiri ake ba. Dikiri ita ce dokar soja. Yau da daddare kawai ya sha giya sai ya tatin, gobe zai ce to ya sa doka ba da ai kaza ba, to gobe da samun ƙarfe 6 dokar za ta fara aiki. To zamanin nan ko ba haka yake ba, zamani ne na shawara.
إذ الحكومة هي لنا جميعا.
Dan haka yanzu shugabanci namu ne gaba ɗayan, ji Shehu Ibrahim.
نختار الرئيس.
Mu ne muke zaɓen shugaba, ko ba shekara ɗaya da rabi ko da wata 3 ba muka zaɓi shugaba ba? Mu muka zaɓa, ba wanda ya kawo mana shi, mu muka fita muka zaɓa.
ونختار الوزراء.
Mu muka zaɓi wakilanmu a majalisun tarayya, mu muka zaɓe su a majalisun jihohi.
إذا وكلنا رئيس.
Shi yasa kowannenmu ya san shugaban da ya zaɓa, kowa shi ya zaɓi nasa.
وإذا جاء الخير يكون لنا جميعا.
Don haka yanzu halin da muke ciki namu ne, mu muka jawo kanmu, mu muka zaɓa, mu muka siya, muka biya. An ba mu taliya, an ba mu turmin atamfa, mun karɓa, kuma ga sakamako ya biyo mu. Mu muka zaɓa. Wannan shekara 70 Shehu Ibrahim yake ba da labarin nan. Ya haka mu muka zaɓa, duk abin da muka gani mu muka zaɓa. Allah ba mu damar a hannunmu, mu muka zaɓa.
وكل شر يضربنا جميعا.
Duk wani abin da ya to na cuta mu zai shafa gaba ɗaya. So da haka kada a ce su ne, mu ne, mu muka zaɓa muka tura. Shekara ɗaya da rabi wanda muka tura bai isa ya je inda yake ba, sai da sa halewar mu da yardar mu. Akwai wanda ko zaɓen ma ba su taɓa yi ba, a wannan lokacin da za suka ce za su fito da katin su suka yi, kuma aka zo aka yi, suka zaɓa, suka siya, suka biya. A ba da atamfa, a ba da awara, a ba da taliya, a ba da indomi, a ba da kuɗi, haka aka dinga yi. To mu muka siya, mu muka biya. Da haka duk abin da aka ɗauro wa al'umma da mu a ciki, ba su kaɗai ba ne. Su dai kawai sun fi mu morewa don sun ji daɗi a duniya, mu ko mun fi su shan wahala. In wahala ce za mu haɗu gaba ki ɗaya a lahira tare za a sha da su. Sai da gobe ma sake, gobe ma tana nan kuma za a sake yi yau.
نحن كجسد واحد.
Sai yasa Shehu Ibrahim ya ce mu ɗin nan kamar jiki ne fa guda ɗaya.
إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر.
Don haka da zarar wata gaba ta yi lalura a cikin jiki, to dukkanin jikin ma sai ya kamu da zazzaɓi, sai ka rasa bacci saboda abin da ya shafe ka.
تعاونوا.
Sai Shehu Ibrahim ya ce to a halin da kuke ciki ku yi taimakekeniya dan Allah. Yanzu ga bala'in da ake hange mana, mu zaɓi shugabanni na ƙwarai, mu zaɓi masu adalci, mu zaɓi masu ilimi, mu zaɓi masu amfani wanda za su taimake mu, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce to yanzu tun da abin ya zaɓi, mun zaɓa, kuma ga sakamako ya biyo mu, To mu taimaka a junanmu don Allah, mu sassauta wa junanmu mu din.
Wa'malu lidunyakum kama ta'maluna li akhiratikum.
Halfa hukumatikum.
Khalfa hukumatikum.
Kowa aka zaɓe shi a matsayinsa na shugaba, aka ba shi wani aiki ko wani matsayi, to dan Allah ya tsaya ya taimaki bayan Allah, ya yi aiki a duniya dan lahira a bayan aikin gwamnatinsa. Wannan damar da aka baka, tsaya ka taimaki 'yan ƙasa, tsaya ka taimaki waɗanda aka baka muƙami saboda dalilin ka kula da su.
Wa'budu Allah tabaraka wa ta'ala.
Kuma ka tsaya ka bauta ma Allah tsakaninka da Allah.
Yaqulu ar-rusul kama fi at-Tabarani.
Manzanni suna faɗa a cikin littafin Mu'jam na Ɗabarani.
Laysa bi khairikum man amila lidunyahu duna ukhrahu.
Wanda laysa bi khairikum, ba su fi ku alkhairi ba. Suwaye? Man amala lidunyahu duna a ukhrahu, wanda yayi aiki dan duniya bai kula da lahirarsa ba.
Aw amala li ukhrahu duna dunyahu.
Ko kuwa yayi aiki dan lahira amma bai tsaya ya kula da duniya ba.
Hatta ya'malu lahuma ma'an.
Wanda yake ya kai a cikin wanda yayi aiki dan duniya da lahira. Aikin duniya ne amma lahira yake nema. Aikin gwamnati kake fita ana biyan ka albashi amma da zimmar jihadi kake. In malamin makaranta kake, ƙoƙari kake ka fitar da jahilci da ummiyanci a cikin zukatan ɗalibanka. Ƙoƙari kake ka dasa musu wani abu da zai zamanto ya musu tasiri a cikin rayuwarsu. Ƙoƙari kake ka ba su abin da ba su da shi a rayuwarsu tsakaninka da Allah don ka gina gobansu. Ba wai kawai kana kallon albashin da za a baka ba. Don ka ce albashin kake kallo, ba ka yi aiki don lahira kama.
Qala ba'd al-hukama'i.
Wasu masu hikima suna cewa
i'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abadan.
Kai aiki don lahira, don duniya. In kana aiki a duniya ka ɗauka ba za ka mutu ba. Kawai yadda ka fuskanci duniyar ba za ka zaci za ka mutu ba.
Wa'mal li ukhraka ka'annaka tamutu gadan.
Idan ka fuskanci lahira sai ka kaddara ma gobe goben nan za ka mutu. Haka ake so ka zama, kamar gobe gobe za ka mutu.
Hada qaulul hukama wa laysa bihadith.
Shehu Ibrahim ya ce wannan fa magana ce ta masu hikima, ba wai magana ce ta hadisin Annabi ba.
Na'am. Walakin al-ayatu tusaddiquhu.
Sai dai ayar da Allah tabaraka ta'ala ya saukar tana gazgata wannan batu.
Qala Allah tabaraka wa ta'ala.
Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki.
fil Qur'ani, Fa idza faragta fansab.
Fa iza faragta fansab, in ka gama sallah ya Rasulullahi, to fansab, ka tsaya a inda kake ka nemi aikin lahira kuma. Ka gama da duniya, to a fuskanci lahira.
Na'am.
Na'am.
Idza faragta min amali dunya
Dan haka idan ka gama aikin duniya to ka yi ƙoƙari ka tafi aikin lahira.
Alhayatu amalu.
Shi ta fa wannan rayuwar, Shehu Ibrahim ya ce aiki ne a cikinta.
Wa man lam ya'mal,
wanda bai aiki a duniya ba, To kai kamar ai matacce ne ma.
fa ka'annahu mayyitun. Imma ibadatullahi wa imma amalun li talabil ma'ash.
Shehu Ibrahim ya ce ko dai ka zamanto kana aiki dan neman duniya ko kuma ya zamo kana aiki dan neman lahira. Kada a zo a same ka kai ba dan duniya ba, kai ba dan lahira ba.
La tatruk ay yawmin yamdi illa wa anta ta'malu.
Kada ka sake ka bar wata rana ta wuce ka, in ji Shehu ya ce, ba tare da kayi wani aiki da zai ƙare ka a duniya ko a lahira ba.
Aw li ziyadati al-akhirati.
Au ko dan ƙaruwar lahirarka, ko kuma kai aiki dan neman abin da zaka ci a rayuwarka.
Na'am.
Dolan ka ne, in dai ba sana'a kake ba to bautar Allah kake, in ba bautar Allah kake ba sana'a kake dan neman abinci.
Na'am. Wa man tafarraga lam ya'mal lid-dunya wala lil-akhirati.
Shehu Ibrahim ya ce wanda ya kaɗaita don yin aikin duniya ko ya bai kaɗaita don yin aikin lahira ba, kawai duniya ya sa a gaba, A wannan mutum kamar matacce ne, kamar matacce ne.
Ka annahu mayyitun. Wa dunya hadhihi tanqadi ajilan.
Shehu Ibrahim ya ce duniya ba a kusa za ta ƙare, kana tare da mutum wajen awa 24 kuma sai a ce maka babu shi, kuma ka duba bangon gabas ko yamma ba ka ƙara ganin sa ba. To haka duniya take.
Lam yabqa illa al-akhirah.
Shi yasa ashe ba abin da ya rage mu fuskanta yanzu in ba lahira ba.
Fa idza laqina Allah fil akhirati,
In mun haɗu da Allah a lahira,
la yanfa'una hunaka illa ta'atu.
Ba wani abu da zai amfane mu a wajen Allah a lahira sai bin Allah.
وما دمنا في هذه الدنيا فنحن محتاجون لمعاشنا.
Amma Shehu ya ce duk da yake muna nan duniya, to wajibi ne fa sai mun kula kuma da rayuwarmu.
ومعاش عيالنا.
Da abin da za mu ba iyalinmu.
Idan
A ainihin sufi ne yanzu na kulle, ba ma abin da zan yi. Subhanallah, to wa zai cire iyalin naka da ka ɗauko? Wajibi ne ka tsaya tsayin daka ka ba iyalinka abinci, ka ba su tarbiyya, ka ba su ilimi, ka ba su tufafi, ka ba su rayuwa, ka kula da lafiyarsu, ka kula da iliminsu. Wannan wajibinka ne sai ka yi.
إذا لا بد من العمل.
Shikenan Shehu ya ce to ba makawa sai ka tashi kayi aiki, ba makawa sai ka tashi kayi aiki.
والعمل في كسب الحلال.
Shi kuma aikin da nake so ka yi, ina gaya maka ka yi aiki da zai saban maka da halal a cikin rayuwarka.
يعدل من الجهاد.
Ma'ana aikin da za ka yi don neman abincin halal, yu'addu, ana ƙirga wannan jihadi ne ma.
نعم.
Jihadi ne.
ولهذا المسلم عمله كله خير.
Wani haza, dan haka ne al-muslimu, shi musulmi, amaluhu kulluhu khair, duk aikin da musulmai zai alheri ne.
إن عمل للطاعة فهذه طاعته.
Wannan aikin da yake in ya kaddara da'ar Allah yake yi, to da'a ce kawai ta Allah. Koyarwa kake yi ana biyan ka albashi, to da'a ce.
نعم.
Sharar titi kake yi ana biyan ka albashi don kan motar wani ta lalace, don kan wani ya taka kusa, don kan wani ya zo ya tuntube, don kan wani dukkan fito da wannan niyyar. Kada kawai kana sharar titi ka samu niyya 70 ka dora, kuma wata a biya ka lada, sannan ga wancan ladan da kai na niyya, sannan ga ladan aikin da kai, duk za a haɗa a baka. So da haka musulmi babu aikin banza a wajensa.
وإن عمل لكسب الحلال لعياله
Haka nan duk sa'ilin da ka fito kana aiki dan ka na halal, dan ka ci da iyalinka, dan ka taimaki talakawa wal masakin, dan ka taimaki waɗanda ba su da shi.
فهذا جهاد.
Wannan ma jihadi ne. Ka sa a ranka jihadi ne. Fita kasuwar da kake yi jihadi ne. Tallan da kake ɗauka ka zagaye gari jihadi ne. Koyarwar da kake tsayawa ka yi jihadi ne. Aikatau da kake zuwa kake yi jihadi ne. Wanki da guga da kake yi, duk sana'ar da za ta baka halal ɗinka, to ka ƙaddara jihadi kake yi.
نعم. الله تبارك وتعالى أنزل علينا هذا القرآن.
Kuma Allah tabaraka ta'ala, Shehu ya ce ya sauka mana da wannan littafi mai tsarki, Alqur'ani.
وهذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Kuma ga wannan littafi yana shiryawa zuwa tafarki madaidaici.
القرآن فيه تسعة فنون.
Shi littafin Allah Yana da fannoni guda 9.
من فنون العلم.
Daga fannukan ilimi.
وتلك الفنون هي أمهات الفنون الباقية.
Waɗannan ilmai ko fannoni guda 9 suna daga cikin fannonin da suke dawwamammu a cikin rayuwa.
وفي القرآن
A cikin Alƙur'ani akwai alhamdulillah.
الحمد لله ثناء على الله تبارك وتعالى.
Ita Alhamdulillah yabo ce ga Allah.
هذا فن من فنون القرآن.
Wannan fanni ne daga fannukan Alƙur'ani.
لأن كل ما في القرآن
Domin duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani
أوجزه الله في فاتحة الكتاب.
Allah ya taƙaita shi a cikin Fatihatul Kitabi. Duk abin da ke cikin Alƙur'ani, to an duba Fatihatul Kitabi yana nan.
كل ما في القرآن من الثناء على الله جاء في فاتحة الكتاب.
Duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani na daga yaban da Allah ya wa kansa, to yana nan a cikin kalmar alhamdulillahi rabbil alamin.
نعم. ثناء الله.
Sana'ullahi ta'ala Allah, alhamdulillahi yabo ne ga Allah.
رب العالمين.
Faɗin rabbil alamin kuwa Kadaita Allah ne.
توحيد.
Duk wani kadaita Allah da ya zo a Qur'ani yana cikin rabbil alamin. Abin da ake so ka gane kenan a tauhidi.
Na'am.
Ubangiji tabbas guda ɗaya ne.
Na'am.
Ubangijin talikai shi ake so. Duk tauhidin da aka keto maka nan ake so a kawo ka.
Na'am.
Gashi nan a Fatiha.
نعم. الرحمن الرحيم.
Wannan kuma wa'adun bir rahmati.
Na'am.
Alƙawarin duk da Allah zai na rahama to yana cikin ar-rahmanir rahim.
مالك يوم الدين.
Kalmar maliki yawmiddin kuma Wa'idun narko ne da Allah duk ya tanada, yana nan a cikin alkiyama.
وعيد.
To wa'idun shine maliki yawmiddin.
إياك نعبد.
Iyyaka na'budu kuwa Wannan tace duk shari'ar da Allah ya tana cikin wannan gurin.
شريعة. نعم. وإياك نستعين.
Iyyaka nasta'in kuma Sai ya ce haƙiƙa ce, duk wata haƙiƙa tana nan gurin.
حقيقة.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ihdinas siratal mustaqim kuma Wannan addu'a ce, duk addu'a da take cikin Alqur'ani, rabbana rabbana, to tana cikin ihdinas siratal mustaqim.
دعاء. صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal ladina an'amta alaihim kuwa Wannan kissa ce, duk kissar da Allah ya ba a cikin Alqur'ani tana cikin siratal ladina an'amta alaihim, tabarkin waɗanda kai ni'ima a gare su.
قصة. نعم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ghairul maghdubi alaihim wala dhalin kuma Wannan fa tunatar da kai ake abun da aka yi waɗanda ba su, waɗanda ba na gari ba.
تذكير.
To haka duk abin da ke cikin Alqur'ani yana cikin Fatiha.
وإذا رجعنا إلى الثناء على الله.
To mu dawo kan yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
نعم، فإنه إذا قال العبد
Dan haka da zarar bawa ya ce alhamdulillah,
الحمد لله فكأنما أثنى على الله بجميع محامده.
Kamar ya gode wa Allah da duk nau'i daban da ake wa Allah.
وإذا قال رب العالمين.
Idan ya ce rabbil alamina.
هذا توحيد أثبت وجود الله.
Wannan tauhidi ne da yake tabbatar da samuwar Allah.
وكان الله ولا شيء معه.
Allah ko yana nan babu komai tare da shi.
نعم، وأوجد هذه الخلائق بقدرته
Allah ya samar da waɗannan halitta ne da ƙudurarsa da mashi'arsa da hikima tasa.
وحكمته
Wa sayafniha kulluha kama sha'a.
كما شاء.
Yadda ta zo ɗaiɗai haka zai ƙarar da ita ɗaiɗai. Wallahi sai an zo wannan gurin an rasa wanda ya taɓa zama a wannan gurin a cikin mu. Wanda ya taɓa zama a kai wannan zaman da shi, wallahi sai Allah ya ƙarar da shi kan sai an zama babu. To in dan Allah muka yi, a gun Allah yana nan. In wata manufa muka sa a ciki, Allah ya fatali da ita, babu ruwan Allah da ita. Fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ya sa mutum ya kiyaye Allah. Ya Allah baya mantuwa, duk abin da kai yana nan a wajensa. Ya sa to a hankali da ɗai-ɗai da ɗai zai ƙarar da wannan halitta.
نعم.
Shi yasa da kulli istima'id dunya tafarruqu, duk haɗuwar da aka yi sai an tarwatse wallahi.
من علم أن لهذا الكون ربا.
Wanda ya gano wannan halittar tana da Ubangiji.
هذا هو التوحيد.
Ar-Rahman Rahim.
Ar-Rahman.
Wannan shine tauhidin Ar-Rahman Rahim, shine wa hadha huwa tauhid.
Na'am.
Wannan shine tauhidi kawai.
الرحمن الرحيم.
Fadan Ar-Rahman Rahim kuwa
وعد من الله تبارك وتعالى.
Alƙawari ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yayi.
إنه تبارك وتعالى أوجدنا لأي شيء.
Domin Allah ya samar da mu ne don wata manufa.
أوجدنا للإسلام فقط.
Allah ya samar da mu ne don kula da musulunci fakat.
وأوجد الإسلام لأي شيء.
Ya samar da musulunci kuma don wani abu.
ليعطينا الرحمة فقط.
Dan ya ba mu rahama ne, shi yasa ya ce mai musulunci.
الإسلام جاء بالرحمة.
Shi yasa addinin musulunci ya zo da rahama.
نبي الإسلام قال في حقه:
Shine annabin musuluncin nan yake cewa a haƙƙinsa:
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya Rasulullah.
إذا الرحمة هي الأصل.
Izin rahmatu, kaga rahaman nan ta Allah, hiya al-aslu, ita ce asali.
نعم، وبسم الله الرحمن الرحيم رأس كل كتاب.
Kaga bismillahir rahmanir rahim kuwa Ita ce farko a kowane littafi. Inda littafin addini ya kaga bismillah.
الكتب المنزلة من الله تعالى كلها
Duk ma littafin da aka saukar daga shi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala dukkaninta an buɗe ta da bismillahir rahmanir rahim.
افتتحت ببسم الله الرحمن الرحيم. كما أن لكل دولة نشيد به.
Kamar yadda ka sani, duk wata ƙasa tana da takenta.
فما هو نشيد الله تبارك وتعالى؟
To menene taken Ubangiji a cikin littattafansa?
الرحمة.
Shine ar-rahmatu, ita ce rahama.
وكل ذي أمر بال وكل أمر ذي بال
Duk wani abu mai muhimmanci
لا بد أن يبدأ ببسم الله الرحمن
sai an fare shi da bismillahir rahmanir rahim.
تعلمون أن بسم الله الرحمن الرحيم
Sai Ibrahim ya ce kun san ma'anar bismillahir rahmanir rahim kuwa?
هو نشيد دولة الله تبارك وتعالى.
Shine taken ƙasar Allah. In kana so ka je gun Allah, to ka tafi da bismillahir rahmanir rahim.
الله تعالى يقول:
Allah yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki:
كتب على نفسه الرحمة.
Allah ya wajabta wa kansa rahama.
وقال: سبقت رحمتي غضبي.
Ya ce: Rahama ta tawo gabaci da fushina.
ولهذا نرجو من رحمة الله تبارك وتعالى أشياء كثيرة.
Wannan ce ta sa muke sa wato rahamar Allah da yawa, saboda rahamar ta riga yi fushin.
قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لو علم الناس ما عند الله من الرحمة لما يئس الكفار من دخول الجنة.
Shi ko manzo Allah sallama cewa yayi: La ilaha illallah.
Sai da Rasulullah ya ce wallahi da mutane sun san irin abin da Allah ya tanada na rahama, da kafiri ma bai ɗeba kewa da Allah zai masa gafara ya shiga aljanna ba, saboda tsabar rahamar Allah. Sauke gaba ka, saboda tsabar rahamar Allah.
Na'am. Inna Allah khalaqa ar-rahmata min mi'ati qism.
Hakika Allah tabaraka ta'ala ya halicci rahama sai ya kasa ta kaso 100.
Wa ba'a juz'an wahidan fi dunya.
Sai ya sauko da kaso ɗaya na rahama a duniya. Kaso ɗaya ya sauko da shi na rahama a duniya.
Na'am. Kullu ma fi hadhihi ad-dunya min an-ni'am min bidayati khaliqatin ila akhiriha kulluha min dhalika al-juz'.
Shehu ya ce duk wata rahama da aka gani da wani alkhairi da wani sakamako da wani nagarta da aka gani a duniya tun daga farkon halitta har yau ɗin nan, kaso ɗayan nan na rahamar Ubangiji ne.
Na'am. Hatta rahmatul ummi liwaladiha.
Hatta irin tausayin da uwa take ji na 'ya'yanta daga rahaman nan ta Allah ne.
Wa hatta rahmatul bahimati biwaladiha.
Hatta rahamar da dabba take ji na 'ya'yanta, to daga wannan rahama ɗayan ne da Allah ya saukar duniya.
Wa baqiya indahu tabaraka wa ta'ala 99.
Sai ya sa rahama 99 tana gurin Allah ya ajiye ta.
Na'am. Fa idza naqadat hadhihi ad-dunya.
Duk lokacin da duniya ta ƙare, yawmun ɗayi sama ka ɗayi sijil lil kutubi, aka naɗe duniyar, to wannan rahama guda ɗaya za a cire ta daga duniya ne.
Wa damma hadha al-juz'a ila 99 al-ukhra
sarat mi'atan. Sai Allah ya ɗauki wannan ɗayar da ya saukar duniya, sai ya ɗauke ta, sai ya mayar da ita cikin guda 99 can ta sai ta koma guda 100.
Fa yaqulu Allah ta'ala.
Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce
sabaqat rahmati ghadabi.
To na yanzu na ƙara tabbatar muku rahamata ta gabata fushina.
Yarhamu Allahu ibadahu rahmatan la takhtur bi bali ahad.
Shehu ya ce Allah zai dinga yin rahama a wannan ranar, irin rahamar da han tunani ma bai taɓa kawo ta Allah zai yi ba.
La siyama ummatu sayyidina Muhammad.
Musamman ma mu al'ummar nan ta sayyidina Rasulullahi.
Inna Allah lamma arada ijad al-khalqa wa khalaqa al-qalama wad-dawata.
Lokacin da Allah ya nufaci halittar halitta, ya samar da tawada da alƙalami.
Na'am.
Shine nun Digon tawada kenan, wal qalami da kuma alƙalami.
wal qalam. Aqsama Allah bihima.
Wa ma yasturun. To wannan in ka duba Sirrul Akbar ko na Shehu Ibrahim yadda ya fassara ta, ba haka abun yake ba.
Na'am.
Ka duba Sirrul Akbar, to ba haka ma'anar take ba gurin sufaye su kuwa. Wannan an fassara mana ita ne daidai matsayin bukur. Nun wannan digon nunin to tawada kenan, wal qalami da alƙalamin da za a yi rubutu, wa ma yasturun da abin da aka rubuta su ne buruzul halqi kenan. Buruzul halqi, fitar halittas.
Wa qala lil qalami.
Sai Allah yake cewa da alƙalami
uktub.
Ka rubuta.
Qala
Sai alƙalami ya ce to me zan rubuta ya Ubangiji?
Qala.
Sai alƙalami ya ce, sai Allah ya ce
uktub ma kana wa ma sayakunu ila yawmil qiyamah.
Ka rubuta abin da za a yi yanzu da abin da za a yi daga nan har zuwa ranar alkiyama.
Uktub anna awwal al-anbiya Nuh alayhi salam.
Allah ya ce ka rubuta farkon annabawa wanda zan aiko shine annabi Nuhu.
Ab'athuhu ila al-khalaiq.
Zan aiko shi zuwa ga halittu gaba ɗaya.
Man amana bi adkhaltuhu al-janna.
Wanda yayi imani da shi zan shigar da shi aljanna.
Wa man lam yu'min bi adkhaltuhu an-nar.
Wanda ko bai imani da annabi Nuhu ba zan kai shi wuta.
Thumma Ibrahim.
Sannan ka rubuta Annabi Ibrahim.
Thumma Musa.
Ka rubuta Annabi Musa.
Thumma Isa.
Sannan ka rubuta Isa.
Ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
har zuwa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Al-anbiya'u 124,000.
Su annabawa Shehu Ibrahim ya ce su 124,000.
Kulluhum yaqulu al-qalam.
Kowanne in alƙalamin ƙudura ya zo zai rubutu sai ya riƙa cewa
Man amana bi adkhaltuhu al-janna.
Wanda ya yi imani da wannan annabin zan shigar da shi aljanna.
Wa man lam yu'min bi adkhaltuhu an-nar.
Wanda bai imani da shi ba zan kai shi wuta.
Hatta wasala ila ummat sayyidina Muhammad sallallahu alaihi
Har sai da alƙalamin ƙudura ya zo zai yi rubutu akan al'umma manzon Allah.
Kataba.
Sai ya rubuta
Ursila Muhammadin ila al-khalaiq.
An aiko annabi zuwa ga halittu.
Man amana bi adkhaltuhu al-janna.
Wanda ya yi imani da annabi zan shigar da shi wuta aljanna.
Wa man kafara bi adkhaltuhu an-nar.
Wanda ya butulce wa annabi ko zan kai shi cikin wuta.
فزجره الحق تبارك وتعالى.
Ma'ana irin abin da ya rubuta a al'ummatan annabawan da suka gabata, da ya zo kan manzo Allah shi ma ya rubuta haka, sai Allah ya daka wa alƙalamin kudura tsawa.
تأدب يا قلم.
Yace kai alƙalami, kai nutsu, kai nutsu, in ji Allah.
هذه أمة حبيبي.
Wannan fa da kake wannan rubutun a kansa al'umman masoyina ce.
وفزع القلم.
Shine sai alƙalamin kudura ya rigigice.
حتى انشق هذه الهيئة التي ترى القلم عليها.
Innama har wannan gigicewar da alƙalamin kudura ya shine sai ya tsage.
إنما من تبارك وتعالى.
Sai tsakiyar ya tsage. Shine yadda za ka ga idan ana rubutu da alƙalami sai a tsaga tsakiya. Wani yasa ake tsaga tsakiyar ne? Yau ka ji Shehu Ibrahim ya gaya maka dalilin tsagawar, gigicewa alƙalamin kudura ya, an gaya masa al'umma annabi Muhammad zai rubutu a kai, sai ya gigice, shine sai ya tsage.
قال.
Sai Allah ya ce:
ماذا أكتب؟
Sai alƙalamin kudura ya ce: ya Ubangiji, me zan rubuta to?
قال الله تعالى.
Sai Allah ya ce da alƙalamin kudura: Ka rubuta akan wannan al'ummar.
اكتب. أمة مذنبة وأنا رب غفور.
Al'umma ce da na tabbatar mai yawan zunubi ce, al'umma ce mai yawan zunubi, ni kuma ubangijinta mai yawan gafara, kuma a rahamata ta gabaci fushina.
وسبقت فيهم رحمتي.
Rahamata ta gabaci fushina. A rubuta akan wannan al'ummar. Da Allah, waye bai saba Allah ba yau a cikin mu? Waye wanda zai ce bai saba Allah ba? Wannan al'umma ce Allah ya san haka muke kawai, da baki ɗaya mu sabo ne komai. Shi yasa sai Allah ce to a gaya musu su masu zunubai ne, ni ko mai yawan gafara ne, kuma rahamata ta gabaci fushina.
الحمد لله.
Haka su je su yi abin da za su, ni ko zan ta gafarta musu.
الحمد لله. Allah mun gode.
Ba kawai ana nufin mutum ya je saba Allah ba. Ana gaya maka girman Annabi Muhammadu ne kawai, girman sa aka gaya maka, dan sa Allah ya yi maka wannan, ba wai dan yana so ka saba ba, a dan ya nuna ma martabar Muhammadu shi, dan sa ma kafin kai aka ce an gafarta maka.
La ilaha Na.
Kai baka da kunya? Yau kai sata, gobe kai sata, ina kallon ka. Gobe ka zo kai mun sata, ina kallon ka. Inda kunya dan Allah ka dawo?
A'a.
To Allah ya maka gafara, ya yafi ma, ya yafi ma, har ka samu dama ka ƙara yin zunubi.
La ilaha illallah.
Ai yasa su ba suka fi kowa shakkar Allah, sufi ya fi kowa tsoron Allah. Wa aminu maka yadda Shehu Tijjani yake yawan faɗa da daddare: wa aminu makarallahi billahi jahilu, wa khaifu makarallahi billahi aru aminu, wala khaifun wala arifun illa min Allah khaifu, wala jahilu illa min Allah akif. Ai wannan baitukan guda biyu Tijjani yana yawan faɗa su duk dare, yana cewa ai ba wanda yake bai san Allah ba sai wanda yake sabawa Allah. Ai duk mai kutsawa yana saban Allah dan bai san Allah ba ne. Ai wanda ya san Allah ya fi kowa kaucewa saban Allah. Ba masanin Allah sai ya zama mai shakka ne da haɗuwa tsakaninsa da Allah. Ba wanda yake bai san Allah ba sai wanda yake hakkewa Ubangiji. Allah ya ce ba kyau ka riƙa yi, Allah ya ce baya buƙata sana dinga ganin ka a gurin kai, inda ka san yanzu nan Allah zai ɗauki numfashinka kana cikin wannan albasha, ka ɗaga kwalbar kafin ka kai bakinka zai ɗauki numfashinka kuma ya bar kwalbar, sai kowa ya zo ya ganka da ita. Ka manta Ubangiji ne? Wani yana sallah ya yi sujada aka ɗauki ransa, irin su Imamu Mujahidu, sai da ya sujada ƙarshe aka zare ransa, irin su Sheikh Kish namu, kullum addu'arsa Allah ya kashe shi yana sujada, yana sujada, haka Allah ya masa. Wani kuma yana nan a gidan fajirci Allah ya ɗauki ransa, sai gawansa aka kawo, ko iya sa masa tufafinsa ba ya jikinsa ba. Wani a ɗakin albasha ya mutu. To arifi da ya san Allah ba abin da ba zai iya masa ba. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'u, za a zare ran sai Allah ya cire maka imani ka mutu ba musulmi ba. Shi da yake da wannan ikon da zai maka, shi kake hakkewa. Yasa ai wa aminu makarallahi billahi jahili ne, amince wannan to jahili ne ga Allah dan bai san Allah ba ne.
Alhamdulillah.
Shehu Ibrahim ya ce mu ce alhamdulillah.
Man kana min ummati Muhammadin.
Duk wanda ya zama a cikin wannan al'umma ta manzon Allah.
Wa hadha alquran bi yadihi yadhkuru Allah.
Wannan Qur'anin yana hannunmu, muna ambatan Allah da shi.
ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma gashi muna ambatan, muna yi wa manzo Allah sallama salati.
إن شاء الله تعالى لا يرى في الآخرة إلا الخير.
Wanda ya riƙe alqur'ani, ya riƙe salatin nan na manzon Allah, ba zai ga komai a lahira ba sai alheri.
نعم.
Na kashe Ibrahim kamar yana kora mu ne mu riƙe Qur'ani, mu riƙe salatin annabi.
نعم. والذنوب كثيرة.
Gashi kuma mun labci zunubai masu yawa.
ولكن الاستغفار موجود كالصابون والماء.
Ke dai istighfarin da Shehu Tijjani ya ba mu muke yi kamar sabulu ne da ruwa.
نعم.
Eh, muna lafta zunubin, muna yin istighfari.
ومن أكثر من الاستغفار لا يبقى له
La yabqa lahu dhanbun. Wanda ya yawaita istighfari kuwa, ai zunubi ba zai saura a tare da shi ba.
من صلى على النبي صلى الله عليه وسلم صلاة.
Wanda kuwa ya yawaita yin salati ga manzo Allah, Allah ta'ala yana cewa: bawa na wannan,
يقول الله تعالى: عبدي هذا لا يعذبه أحد وهو المعذب.
A ba wanda zai azabtar da wannan bawa nawa matuƙar salatin annabi ya ratsa shi. Wa huwa al-mu'azzab. Shi ko Ubangiji dama ai shi yake yin azaba, to ya ce ba zai wa mai salatin annabi azaba ba.
وإذا كان إلهه يطلب أن لا يعذبه.
In dai Ubangijinka yana nema ba sai ya kona mutane ba,
لا يعذب.
To fa Allah ba zai azabtar da kai ba.
ولا إله إلا الله.
Wala ilaha illallah, gashi ko babu wani ubangijin in ba Allah ba.
من قالها مرة.
Wala ilaha illallah, kaga la ilaha illallah, man qalaha, wanda ya faɗe ta koda sau ɗaya ne,
مصدقا بها،
halin kasancewar yana mai gasgatawa da ita, Wallahi wannan yana cikin aljanna.
فهو من أهل الجنة.
Alhamdulillah, yan uwa ce alhamdulillah.
الحمد لله.
Yanzu ya muka kese da zikiri a gurin nan.
نعم.
To wanda ya faɗe ta khalisan lillahi, sai Ibrahim ya ce wallahi sai ya shiga aljanna, in ji manzon Allah.
لا شك إذا قد نصحكم الذي جعل لكم وردا.
wirdan. Shi yasa ba makawa wanda ya muku nasiha ya ce muku ga wani wurdi da za ku yi, shine istighfarin nan da salati ga manzo Allah da la ilaha illallah ɗin nan.
وهو الاستغفار والصلاة على النبي ولا هذه الأشياء أمر بها القرآن.
Amara alquran. Wayannan abubuwan guda uku ai Qur'ani ya zo da su.
نعم. وأن استغفروا ربكم.
Allah ya faɗa wa listaghfiru rabbakum.
هذا قرآن.
Wannan ai Qur'ani ne.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Sallu alaihi wa sallimu taslima fa.
هذا قرآن.
Shi ma Qur'ani ne.
فلا إله إلا الله واذكروا الله كثيرا.
La ilaha illallah fa. Wadhkurullaha kaseeran, ai duk Qur'ani ne.
الورد صباحا ومساء.
Yin wuridin safa da rana ake so ka riƙa yin istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Shi ne ma da Allah ya ce wasabbihu bukratan wa asila.
إذا يوجد أناس
Ilmuhum qalilun.
qalilun.
In ko kaga an samu waɗansu mutane ilimin su kaɗan, wa fahimuhum, shi ma fahimtar su ga addini kaɗan,
وفهمه ويغارون على الإسلام.
Kuma suna kishi ga musulmi.
ثم يقولون:
Sannan kaji suna cewa:
هذه الطريق
هذه طريق القادرية والتجانية غير ليست كما قالوا. Wai ai ba wani dalili a cikin yin ɗariƙar ƙadiriya ko ɗariƙar Tijaniya.
دليلهم الله قال: اليوم أكملت لكم دينكم.
Wannan dalilin, wai suna cewa: Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, me yasa ba ga Tijani ko alqadiri a cikin alqur'ani ba?
نعم. ورسول الله أتى بالدين.
To ai manzon Allah fa shi ya zo da addini.
ما خرج من الدنيا حتى استكمله.
Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya cika addinin musulunci.
أتى بكل الدين.
Ya zo da komai na addini.
لم يبق شيء.
Ba wani abu da annabi ya rage bai gaya wa al'umma ba.
نعم. ولكن لو أتى إنسان بشيء خارج القرآن
Amma yau da a ce mutum zai zo da wani abu ya fita daga alqur'ani
أو عن كلام الرسول
ko ya fita daga zancen manzon Allah,
لقلنا أنه زاد في الدين.
To da sai mu taru wannan mu ce ya zo da wani abu ƙari a cikin addinin Allah.
وهذا غير مقبول.
Wannan ko ba za mu yarda da shi ban ji shi bayan ba za mu karɓa ba.
أما من أتى بشيء
Amma duk wanda ya zo da wani abu da yake a nassi na alƙur'ani,
نص في الحديث
ya zo da shi nassi a hadisin annabi,
الذي أتى به اسمه عبد القادر
irin abin da Shehu Abdulkadir ko Shehu Tijjani ya zo da shi, Kuma wani ya zo ya kalle mu ya ce mana wannan abun bid'a ne.
ويقال أنها بدعة. هذا كذب.
A wannan ƙarya yake, in ji Shehu Ibrahim. A wannan ƙarya yake.
Na'am.
Al-awradu awradu rasulillahi.
Awradu rasulillahi.
Wannan wuridin da ka gani wuridi ne na manzon Allah.
Kulluha min al-Qur'ani.
Dukkaninta daga cikin Alqur'ani take.
Kulluhum alhamahum Allah wirdan
yanfawa sahabahu, kowannen su Allah ya kimsa masa wuridin ne da zai amfanar da al'ummar zamaninsa.
Wa tamassaka bihi.
Kuma suka yi riko da shi.
Wa nasaha ashabu.
Yewa sahabbansa almajiransa nasiha da shi don su riƙe wannan.
Al-istighfar was salatu.
Kaga istighfarin nan da salati ga annabi da la ilaha illallah.
Amara Allah bihi fil Qur'an.
Allah ne ma yayi umarni a yi su a cikin Alqur'ani.
Man lam yakun tijaniyan.
Ko da mutum ba Tijjani ba ne.
Wastaghfara Allah.
Ya nemi gafarar Allah.
Wa salla ala nabi.
Ya annabi salati.
Wa zakara
ya ambaci la ilaha illallah.
Yajidu thawaba.
Ai ba makawa sai ya samu ladan wannan. Dan ne mu dan mun ce Tijjaniya ne zaka ce ba mu da lada in mun yi. Abinda kuma duk wanda ma yayi yana da ladan. To mu ko me yasa in mun yi zaka ce ba mu daidai ba?
Idan fa'alaykum bi awradikum.
Dan haka Shehu Ibrahim ya ce wayo ake so a yi muku, ku riƙe wuridin nan naku.
Wal muhafazatu alaiha.
Ko ku kiyaye, ku kula da shi wallahi. Ku kula da wuridin nan naku.
Wa awradul mashayikh.
Kaga wurdan nan da shehunai suke badawa.
Tahfizu man hafaza alaiha.
Tana kiyaye wanda ya kiyaye ta.
Wa tudayyi'u man dayya'aha.
Wata dayya'u, tana tozarta wanda ya tozarta ta.
Wa man iltazama wirdan.
Wanda duk ya lazumci wani wurdi na wani waliyi.
Hadha nadhrun.
To wannan fa bakance ne yawa Allah.
Yaqulu Allah tabaraka.
Allah yana faɗa wa lifu nuzurahu. La yahmilukum ahadun ala tarki awradikum. Kada wani mai daɗin baki, kada wani mai iya zance ya zo ya tunzura ka ya sa ka tsinka tarbinka.
Na'am.
Ko ya zo ya ba kambun baka ya sa ka watsar da wazifar da kaga babanka ya mutu yana la ilaha illallah. Kai ka ga babanka kullum zai karanta alqur'ani, zai karanta dalailul khairati, ko da tarbiya hannun babanka har ya mutu yana la ilaha illallah. To wani ya zo yana ce maka wai ka daina yin wannan abu. To dan Allah me ya baka kwatan kwacin la ilaha illallah? Mai ya baka da ya kai salatin manzon Allah?
Yani tarku dhikrillah.
Ma'ana ana so ne yanzu a raba ku da ambatan Allah. In ya kade da ambatan Allah, to me zaka koma tunani? Sai shaidan kuma.
Na'am. Wa yaqulu Allah.
Yasa Allah tabaraka ta'ala yake
wa man ya'shu an dhikri ar-rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin.
To kaji ba Allah tabaraka ta'ala yake duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya raya shi sannan ya cire masa ambatan Allah a cikin rayuwar tasa.
Na'am.
To Allah tabaraka ta'ala ya ce to zai sallada masa shaidan, shine abokin zamansa. Shaidan shine abokin. Yanzu mutum da ya ce kaka je gurin da ake la ilaha illallah, amma kuma ya hana ka zuwa wajen karta, bai hana ka zuwa wajen karta ba, bai hana ka zuwa wajen ludo ba, bai hana ka zaman dandalin hira ba, amma ya hana ka zama a la ilaha illallah. In kana da maki a duniya akwai kamar wannan mutum? Akwai makiyin da zai hana ka ka je masallaci a taru da kai a la ilaha illallah, bai baka wani abu da ya fi la ilaha illallah ba? Ai duk wanda ya ce ga wani abu da ya fi naka, to ya fara baka wanda ya fi naka kafin ya ƙwace hannaka. Yanzu ya kwaci 1000 a hannunka ya baka ₦5, ba ya raina maka hankali ba?
Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi.
Ba shi dama. Annabi sallama ya faɗa, Allah ya faɗa hadisi qudsi, duk wanda yake fito na fito da wani waliyi nawa, to ya sani da ni yake yi, inji Allah, ya fito na fito ni da shi.
Hakaza qala Allah fil hadith.
Haka Allah ya faɗa a cikin hadisi qudsi.
Wa man yuharibuhu Allah yuhliku.
Wanda ko duk ya ce zai yaki da Allah ko Allah zai yaƙe shi, wallahi sai Allah ya halakar da shi.
Huma tariqani.
Eh, huma dariƙa ne. Ka sani a nan akwai hanyoyi guda biyu.
At-tariq al-awwal.
Dariƙa ta farko.
Tarku dhikrillah.
Shine mutum ya bar ambatan Allah.
Wa mu'adati awliya Allah.
Sannan ya asa masa gaba da ƙiyayyar waliyai.
Wa ghaibatuhum.
Da kuma gibarsu, wa gibatuhum. A sa musu gibar waliyan Allah.
Na'am.
Irin yanzu abin da yake tashi kenan.
Wal inkar.
An sa wa mutum ƙiyayya bayan Allah haka kawai. Allah ya faɗa wallazina ja'u min ba'dihim ne yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani.
اغفر لنا.
Sai Allah ya ce wala taj'al ghillan lil ladina amanu.
fi qulubina
To amma yau sai aka sa wa mutum ba wanda ya tsana irin waliyin Allah. Bai taɓa haɗa zamani da waliyin nan ba, bai taɓa koda ganin wannan waliyin ba, amma ya tsane shi, in ya zauna sai ya zage shi, sai ya aibata shi.
Bayan ku Annabi sallama a hadisin Buhari ya ce sibabul muslimi so ko da Shehu Ibrahim fa a farkon littafi a cikin a zaman nan na yau sai da ya gaya mana wali ba kowa ke gane wali ba wanda Allah ko, amma da alama za a iya ganewa, sai ce kyakkyawar ɗabi'a da kyawawan halaye yana iya sawa a gane cewa wani wali ne. To ko ba komai mutum an tabbata yana la ilaha illallah, yana sallah biyar, yana kan addinin musulunci, ina kai ina zaginsa? Amma sai a samu fajiri fasiki, in ji Annabi, ba abin da ya hakkewa sai waliyan Allah, ya zagi wannan wali shi ya amma ya ma yi shuhura da cewa ya iya cin zarafin waliyan Allah, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. To wannan Shehu Ibrahim yana faɗa cewa wanda Allah ya bashi wannan hanyar zai zama baya ambatan Allah, ba za ka taɓa ganin sa a cikin masu zikiri ba, bari ma in ya ji ana zikirin abin dariya yake ɗauka, wai ana la ilaha illallah yana dariya. To Allah ya hana masa ita lokacin da za ta yi amfani.
آمين. والإنكار عليهم.
Da kuma kaji yana inkari akan waliyan Allah, an ce ga wani wali yayi wata karama, zai ce kaji dan damfara. Da ya ji wali yayi karama zai ce dan damfara, amma ga arne yayi karama ya yarda da ita. Arne yayi abu ana taka ruwa ana wucewa ruwan baya nitsewa da mutane, ya yarda, amma ga wali ya taka ruwa ya ce rufa ida ne.
والطريق الثاني.
Amma hanya ta biyu, don haka in ka gara ka bi wannan hanyar, in ji Shehu Ibrahim, hanya ta biyu Ka dawwama cikin ambatan Allah.
ذكر الله.
Da ka ji an fara wazifa hankalinka ya tashi, da ka ji ana la ilaha illallah farin ciki ya kama ka, da ka ji an buɗe ana karanta Qur'ani kana cikin nishadi, da ka ji ana dala'ilu kana cikin farin ciki. Ina ake yi ne? Loudspeaker kake bi sai ka je wurin ka ga inda ake ambatan Allah, ana ambatan manzon Allah.
ومحبة أولياء الله.
Na biyu, sai ka ji kana son waliyai daga cikin waliyan Allah. Lallai zuciyarka ta ɗamfara da wani wali da kai da shi kake ƙauna.
ويقول الله في الحديث القدسي.
Domin ka san dai Allah ya faɗa a cikin hadisi qudsi.
أنا جليس من ذكرني وأنا معه.
In ji Allah, ina tare da duk wanda ya ambace ni.
نعم.
Wa ana ma'ahu, kuma ina tare da shi. Zan zauna da duk wanda yake ambato na kuma ina tare da shi.
إن ذكرني في نفسه.
In mutum ya ambace ni shi a karan kansa.
ذكرته في نفسي.
Ni ma zan ambace shi a cikin zati na.
نعم. وإن ذكرني في ملأ.
In kuwa aka ambace ni a cikin jama'a.
ذكرته في ملأ خير من ملئه.
Ni kuwa zan ambace shi a jama'ar da ta tasa.
نعم.
Shi yasa ɗazu muka ɓungire da zikiri.
نعم. هذا واحد.
Wannan shine abu na farko.
ذكر الله.
Kaga ambatan Allah.
من ذكر الله ذكره الله.
Wanda yake ambatan Allah, Allah zai ambace shi.
والثاني.
Abu na biyu.
محبة أولياء الله.
Soyayyar waliyan Allah.
من أحب ولي الله.
Wanda ya san wani wali daga cikin waliyan Allah.
من أجل أنه ولي الله.
Da ya san cewa shi ya yadda wali ne don haka yake son sa.
اتخذه الله وليا.
To shi ma sai Allah ya riƙi wannan mutumin wali.
نعم.
In ka ji kana son wali, kai ma dan wali ne kawai, Allah zai so ka.
إذ نحن نلتزم محبة أولياء الله.
Shi yasa Shehu ya ce kaga mun kankame soyayyar waliyan Allah.
وذكر الله تبارك وتعالى.
Da ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala.
ومن اختار ترك ذكر الله.
Wanda ya zaɓi ba zai ambaci Allah ba shi kuma.
ومعاداة الأولياء الله.
Ya ɗauki wa kansa gaba da waliyan Allah.
فإذا دعانا إلى ذلك فلا نطيعه.
In ya kira mu wallahi ba za mu bi shi ba. Da haka ba wani wanda aka yi masa alami da cewa maƙiyin waliyin Allah ne, ka ji yana karatu ma wai ka saurare shi. Ko rediyo aka kunna ka ji shi, kashe mutumin banza.
نعم.
Dan zai jefa maka shari a zuciyarka. Amma wai har ka ji mutum na Allah sufi wai yana sauraron wani fasiki fajiri da yake zagin bayan Allah. Kai har a gidanka ka bari a sa shi, har ringin wayarka ka bari a ji shi. Wanda aka san maƙiyin Allah ne, maƙiyin waliyin Allah ne, har yana da wani abin sha'awa da zai burge ka da shi?
Babu. Babu.
Kaga mutum yana tumatijja ne, bai sa zikiri a ringin wayarsa ba, ya sa sautin wani fajiri wanda yake zagin waliyan Allah. Me abin sha'awa a cikinsu? Kai ba ka da kalmar wani waliyin da za a faɗa maka ji sai ta sa.
So da haka babu kai babu sa abin da ya shafe su, domin ba sa sa abin da ya shafe ka. Kai ne yasa kake sa abin da ya shafe su? Akwai wanda ko ɗaukar ka musulmi ba sa yi. Kana da masallaci, kana kallon gabas, kana karanta alkur'ani, kana fassara alkur'ani, kana kaza, kana kaza, amma ko a matsayin musulmi ba su ɗauke ka ba. Sannan kuma kai ne kake ɗaukar maganar su a matsayin magana ta addini?
وغدا عندما نلقى الله.
Na'am.
وغدا عندما نلقى الله.
Gobe. Yadda za mu haɗu da Allah tabaraka ta'ala, in ji Shehu Ibrahim.
سيعلمون لمن الكرم يوم القيامة.
To za a gane su waye suke da daraja a filin alkiyama.
يتجلى الله بجلاله وعظمته.
Wallahi Allah zai bayyana da ƙasaitarsa da buwayarsa.
ويجلس على كرسي القضاء.
Allah zai tabbata akan kujeran mulkinsa.
ويقول.
Subhanallah. Allah zai ce:
سكت وتكلم سكت
Sakattu wa takallamtu. A duniya na ƙyale ku kuna ta magana, na shiru na ƙyale ku, ba wanda ya ji magana Allah a duniya.
نعم.
Kowa ko sai hargowa yake.
اليوم اسكتوا وأنا أتكلم.
To yau kuma kowa ya mun shiru, ni ne Ubangiji zan magana.
فسكت جميع الخلائق.
Sai kaf ɗin halitta ai shiru.
لا تسمع كلمة.
La tasma'u illa hamsa. Eh, a ganin kawai ɗanin farfashi ma. Allah ya ce a duniya ne muku shiru, kowa ya gama faɗa abin da zai faɗa a duniya. To yanzu ni ma yau kowa ya shiru, ni ma zan faɗa abin da zan faɗa.
يقول الله.
Sai Allah ya ce:
سيعلم أهل الجمع لمن الكرم اليوم.
Allah zai ce duk mutanen da suke filin alkiyama yau za su gane suwaye masu daraja a gurina. Yau zan nuna masu daraja, in ji Allah.
Kai da Allah ku saurara, ku shiru mana, ku daina magana. أين رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara cewa to su wane ne allazina tatajafa junubuhum anil madaji'i, su wane ne wanda in dare yayi ba sa bacci?
يدعون ربهم خوفا وطمعا.
Suna roƙon Allah don jin tsoron Allah, don neman yardar Allah.
فتقوم جماعة.
Sai a ga wasu jama'a mun miƙe a cikinsu.
إن شاء الله. فيقول الله.
Sai Allah ya ce da mu: To waɗannan ku tafi aljanna, kun hana idan ku bacci da daddare, ba ludo kuka tsaya ba, ba chatting kuka tsaya ba, ba crypto kuka tsaya bi ba, ba wasan kuka tsaya bi ba, ba TikTok kuka tsaya bi ba, salloli kuke yi, kuna karanta alkur'ani, kuna neman yadda ta.
ادخلوا الجنة.
To yau zan muku sakayya. Kuna ina? Ga munan ya Allah. Sai shi ku tafi aljanna. Ba fa hisabi, babu ku ba cikin wannan al'umma ta manzon Allah.
نعم. سيعلم أهل الجمع لمن الكرم اليوم.
Sai Allah ya sake cewa yau zan nuna wa taron nan suwaye masu daraja a wajena.
أين رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Suwaye mutanen da a duniya neman kuɗi da sana'a baya hana musu yin sallah akan lokaci, baya hana musu bayar da zakka, baya hana musu yin ainihin ibada? Suwaye?
فتقوم جماعة.
Sai wasan jama'a sai mu miƙe.
فيقول الله.
Sai Allah ya ce:
ادخلوا الجنة بغير حساب.
Ku tafi aljanna ba sai ne muku hisabi ba. Ai tsayuwar da kuka yi, kuka kula da sallah, kuka yi zikirin Allah, waɗansu suna dariya kuna zikiri, suna ganin ku mahaukata ne, suna ganin ba ku da wayo, suna ganin ba ku waye ba, suna ganin ku dolaye ne, dan an ga kai zakiri ne, har ma ane ma zinde. To yau ga ranar sakayya, zo ku tafi aljanna ba tare da kowa ya ji ba.
أين الذاكرون الله كثيرا؟
Aha, sai Allah ya ce fa ina kuma zakirai suke?
آمين. أين الحامدون؟
Ina masu cewa alhamdulillahi da yawa?
الذين يحمدون الله على كل شيء.
Wanda komai nasu in Allah ya musu za su yi alhamdulillah, ba wanda Allah ya bashi matsayin amma ya tumɓukar da shi ba, saboda ya raina matsayin na gaban wannan matsayin yake hari, naka ya raina inda Allah ya ajiye shi.
إذا أكلوا حمدوا.
In sun ci abinci za su gode.
Wa idza sharibu qalu
In sun ci, in sun sha, za su ce alhamdulillah.
Wa idza labisu qalu alhamdulillah.
In sun sa tufafi su ce alhamdulillah.
Wa idza rakibu qalu alhamdulillah.
In sun hau abin hawa su ce alhamdulillah.
Wa idza dakhalu aw kharaju qalu alhamdulillah.
In sun shiga gida ko sun fita su ce alhamdulillah.
Fataqulu jama'atun.
Sai jama'a masu yawa su ma nan su tashi a filin alkiyama.
Wa yaqulu Allah udkhulul jannata bila hisab.
Sai Allah ya ce Ku tashi ku shiga aljanna kuma ba hisabi, ku je na ƴanta ku.
Sayalamu ahlul jam'i liman al-karam al-yawm.
Allah zai ce kai, yau mutanen filin nan zan nuna muku su waye masu daraja a guna yau.
Wa nahnu idan ونحن إذا لازمنا ذكر الله.
Sai Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce to kaga anan in muka